Jamhuriyar Nijar ta fitar da jerin sunayen ƙasashe 15 da suka haɗa da na Afirka, Turai da kuma Amurka da za ta yi wa 'yan ƙasar ta rajistan zaɓukan da za a gudanar nan gaba a ƙasar ta Nijar. Tarayyar Najeriya na daga cikin ƙasashen da 'yan Nijar za su halarci zaɓukan masu zuwa. Alhaji Sa'idu Abdullahi shine shugaban ƙungiyar 'yan Nijar mazauna Najeriya, ya ce a shirye suke duk da 'yan matsalolin da ake fuskanta a zaɓuka mai zuwa.
Mu alhamdulillah 'yan Nijar mazauna Najeriya mun shirya, kuma muna da ainihin tsari da muke wayewa mutanenmu da kai. Kowa ya riƙe takardarsa a hannu. In baka da takardar aihuwa, ya zama kana da carte d'identité, ko kana da consular, ko kana da passport, ko permis namu na Nijar, ko kuma takarda ta haraji wadda ake biyan haraji da ita. Kuma ƙungiya Haut Conseil tana ƙoƙarin faɗakar da mutane ga wannan. Har yau su ma shugabanni na parti parti daban-daban su ma suna ƙoƙari nasu na faɗakar da ainihin militankinsu. Wancan zaɓe wanda ya gabata an samu matsaloli. Matsalolin kuma su ne rashin fahimtar mutane, musamman 'yan siyasa. Su haɗa kansu wuri guda don mu ga cewa yawan ƙuri'u a nan Najeriya mun same su sosai, ba a sami wannan ba.
Ta bakin Alhaji Sa'idu Abdullahi kenan.